'Yan Najeriya, a yi zaɓe ba da faɗa da zub da jini ba.
'Yan Najeriya, a yi zaɓe ba da faɗa da zub da jini.
A madadin shugaban riko na ƙaramar hukumar Ungogo, Alhaji Munzali Alasan, na kira ga ɗaukacin al'umma na ƙaramar hukumar Ungogo domin su fito kwansu da kwarkwata domin kada ƙuri'arsu a ranar Asabar 26 ga watan 10 shekara ta 2024 don gudanar da zaɓen shugabanni na ƙananan hukumomi 44 da ake gudanarwa. Sanarwar ta ƙara da cewa an tanadi jami'an tsaro wanda za su kula da harkokin gudanar da zaɓe da kuma yinsa cikin kwanciya hankali da limana. Sanarwar kuma ta ƙara da cewa ana gargaɗin al'umma da kada su fito domin gudanar da zanga-zanga ko tashin hankali yayin gudanar da wannan zaɓe. Sanarwar kuma ta ƙara da cewa ana buƙatar al'umma su tafi inda suke kada ƙuri'arsu domin gudanar da zaɓe. Wannan saƙon sanarwa ne daga mai riƙon shugabancin ƙaramar hukumar Ungogo, Munzali Alasan.
'Yan Najeriya, a yi zaɓe ba da faɗa da zub da jini ba.
'Yan Najeriya, a yi zaɓe ba da faɗa da zub da jini.
Abba gida gida Abba ne.
To Abba gida gida, gidan da babu kai har gwara na zauna waje.
A ci gaba da ƙoƙarin gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, wajen farfado da harkokin sufuri a jihar Kano. Mai girma kwamishinan sufuri, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol, na kira ga ilahirin direbobi da masu tuƙi akan tituna da su kula da bin ka'idojin tuƙi da na hanyoyi, tare da kula da lafiyar ababen hawansu da nufin kare afkuwar haɗura. Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan Kanawa, Alhaji Abba Kabir Yusuf, na samar da kundin dokoki da tsare-tsare a harkar sufuri, transport policy, da kuma sake farfado da makarantar koyon tuƙi mai cin gashin kanta. Wannan sako ne daga kwamishinan sufuri na jihar Kano, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol.
Dan zaki zaki zan kira shi Abba Magaji gun.
Tare da gaisuwa mafificiyar kima da kamala, mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake jibintar al'amuran juna a cikin wani sabon shirin na Iya Ruwa, shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakinsu kan dukkanin wani al'amari da suke ganin ya shalle su mai jibi da shugabanci da jagorancin al'umma a wannan ƙasa, kamar yadda sashi na 39 na kundin mulkin Najeriya ya ba da dama. Dama dai kenan da mu ma kan ci gajiyar kwatankwacinta kamar koyaushe a sashi na 22 na wancan kundi, matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin demokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara shine sunana, a tare da ni yau ma akwai Yanzu haka ma dai tare za mu yi sukuwarmu da zamiya a cikin wannan shiri, a don haka sai a biyo mu.
Aminu Umar Hotoro.
Aminu, barka da warhaka.
Yawa Shafi'u, barkanmu dai da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya.
To yaya Juma'a?
Juma'a sai godiyar Allah, Allah ya nuna mana ta wani makon.
To amin za a ce fatanmu dai har kullum shine kamar koyaushe Allah Ubangiji ya sa muna daga cikin waɗanda za su ribaci ribar wannan rayuwa da muke yi a doron duniyan nan, a nan duniyar da kuma ranar gobe kiyama idan Allah ya karɓi rayukan namu.
To amma amin Shafi'u, ya sa mu wanye a wannan shiri lafiya ba tare da mun ci zarafin kowa ba ko mun yi arba ɗan kada a cikin ruwan.
To yaya ƙasa kuma?
Ƙasa ga ta nan dai ana jalabtawa kamar yadda aka saba, halin da al'umma suka tsinci kai a ciki ana yi da kai ya fi a ce ba a yi da kai.
Amma fa mutane suna ta koke-koken har yanzu tsamiyar da suke tsotsa bata kai ga ƙarshe ba.
La shakka Shafi'u, haka ne, sai dai har yanzu shugabannin wannan ƙasa suna cewar matsin rayuwar nan fa na ɗan wani ɗan takaitaccen lokaci ne, akwai lokacin da komai zai wuce.
To haka muke fata Aminu, amma an ce idan ka ji gangami da labari kuma ruwa, Hausawa suka ce baya tsami haka siddaran.
Haka ne, da alama wannan batutuwa dai da shugabannin suke yi sun hango ta gaba kenan da suke so su isar da sako ga al'umma.
Sako dai kenan da talakawa da ake rawa da bazarsu suke ƙoƙarin haskawa mahukuntan cewa yanayin da ake ciki fa babu daɗi.
Rashin daɗin yanayin dai da 'yan ƙasar ke kokawa, mafi akasarin al'umma suna alakanta shi da tun farkon kawo mulkin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wato lokacin da ya sanar da cire tallafin man fetur.
Matakin da aka sha faɗa cewa ya ɗauke shi ne tun a wancan Bisa shawarwari na ƙasashen duniya, musamman ma IMF.
Da al'umma suke ta zargin cewar bankin shine ya bawa shugaban ƙasar shawarar cewar idan har ya cire tallafin mai, tattalin arzikin ƙasar nan zai farfaɗo.
Sai dai kuma duk da cire tallafin man fetirin da aka yi bata sauya zani ba, abin da yake a jiya dai shine ake gani a yau.
Amma Shafi'u, tun kan a kai da nisa tun bankin bada lamunin wato IMF ya fito ya musanta cewar shi ba shi da hannu wajen bawa shugaban ƙasar shawara domin dai ya cire tallafin man.
Inda IMF ɗin ya ce Tinubun ya ɗauki wancan mataki ne bisa raɗin kansa, ba wai da shawarwari da suka bashi ba.
Bayanin hakan da yana ɗauke a wata hira da daraktar asusun a nan nahiyar Afirka Abebe Salasesiya ta yi da manema labarai a birnin Washington DC, wanda kuma ta ɗaura a shafin X na IMF ɗin.
Tana mai cewa shawarar cire tallafin man fetur ɗin dai dakan ɗaka Tinubun ya yi shiƙar ɗaka tankaɗan bakin gado, ma'ana dai a cikin gida Najeriya aka bashi waccan shawara su ba da su ba gaɗa a kushewa.
In dai za a iya tunawa Shafi'u, tun a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 ne dai shugaban ƙasar ya sanar da cire tallafin mai ɗin jin kaɗan bayan rantsar da shi, tun kafin kuma ya shiga ofis domin kama aiki gadan-gadan.
Manazarta masu ta'aliki kan al'amura a cikin gida Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare ba su ɗora laifin cire tallafin man fetirin kan asusun ba da Lamuni na Duniya ɗin ba, wato IMF.
Sai dai a ɓangare ɗaya akwai zargi mai ƙarfi da ke nuna cewar asusun bada lamunin shi ya sa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu cire tallafin wutar lantarki.
To kaga Aminu, a iya cewa kenan an ƙi gudu an daka tsalle.
Haka yake, domin dukkanin waɗannan abubuwa guda biyu da ake zargin a kai har yanzu babu su a ƙasa Najeriya.
Talaka yana ji yana gani sun fi ƙarfinsa.
Shakka babu Shafi'u, in ka lura a batun wutar lantarki ma dai zuwa yanzu a iya cewar jiya yau.
Haka zalika shi ma man fetur ɗin kullum farashinsa hauhawa yake, yana nema ya fi ƙarfin talakan Najeriya.
To Shafi'u, ina ga da hakan mu jingine wannan batun, alabashi wani lokacin in hali yayi ma ƙara tattaunawa a kan shi. Mu dawo gida jihar Kano.
Kanan da batu mafi ɗaukar hankali da ke ci gaba da kara kaina a dandalin siyasar bai wuci yadda masu magana a kafafen yada labarai waɗanda ake kira da sojojin baka ke zabarin kare muhibbar iyayen gidansu a siyasa tare da mayar da martani ga abokan birni.
Gabanin kuma mu fara ɗaukar kalaman nasu gadan-gadan, mu leƙa hukumar zaɓe ta jihar Kano wato kansa ƙarƙashin jagorancin Farfesa Sani Lawan Malumfashi domin jin irin shirye-shiryen da hukumar take yi domin dai gudanar da zaɓe da ake sa ran gudanarwa a ranar 26 ga watan nan.
Babbar kotu ta jiha ta rushe duk waccan hukuncin waccan kotu. Ta tabbatar da aikin wannan kwamishin din, ta tabbatar da mu a matsayin shugaban wannan kwamishin din, ta ba mu dama mu ci gaba da aikin zaɓen mu gobe in Allah ya yarda, kuma ta ba 'yan sanda da dukkanin jami'an tsaro dama su shigo cikin wannan harka ta zaɓe domin su ba da kariya a wannan zaɓe. Bisa ga wannan hukunci, aikin hukumar zaɓe yana nan kamar yadda tsarin mulki ya tabbatar. Aikin mu ma'aikatan wannan zaɓen yana nan, kuma akan aikin nan muke har sai mun faɗi sakamakon zaɓe ranar Lahadi insha Allah. Za mu ci gaba da wannan abin kuma za mu sanar da ku. A halin yanzu ita jam'iyyar da ta kai mu kara kuma take kai mu kara kuma za ta kai mu kara ma watakila akan cewa ma kowa mun yi zaɓen ma kada a ba jihar Kano kuɗi. Ita wannan jam'iyyar ma bata shiga zaɓen ba, kuma muna bakin cikin rashin shigar ta. Don lokacin da suka shiga mun yi farin ciki ƙwarai saboda mun ba kowace jam'iyya dama iri ɗaya domin su shiga zaɓen nan. Mun tara su, mun ba su jadawali, mun ba su mahanga, guidelines kenan gaba ɗayan su, kuma iri ɗaya, kuma lamba ɗaya muka ba su iri waccan 10, waccan 10, waccan ba mu taɓa ba waccan 9, waccan 8, waccan 11 ba. Mun tattauna da su gaba ɗaya, mun ji hankalin su, ba su shiga ba. Zaben fitar da 'yan takara wannan jam'iyya ba ta yi ba, ba ta gayyace mu ba, ba mu je ba. Miƙa 'yan takara wannan jam'iyya ba ta yi ba. Sayan fom wannan jam'iyya ba ta yi ba. Tantance 'yan takara wannan jam'iyya ba ta miƙo mana ba, ba ta shiga ba.
Farfesa Sani Lawan Malumfashi kenan, shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano, KANSIEC.
To Shafi'u, idan muka dangana da abokan hulɗar tamu kuwa a wannan teburi wato sojojin baka, mu fara da kalaman Rukayya mai 11 11 Dala ta jam'iyyar nan ta NPP da ta shigo tana mai da martani ga 'yan jam'iyyar APC.
Ka san faɗi take mai laya dole ya kiyayi mai zamani. Yanzu a jihar Kano duk yadda ka leƙa maganar Kwankwasiya ake, jangela da jar hula su ne abin yayi a jihar Kano baki ɗaya.
Kuma yadda suka dama hakan za a sha.
Na ƙara jaddadawa 'yan adawa cewa ƙurin ƙus ƙaryar ku ta ƙare, buri ya kashe boka, saboda dukkan wanda yake gani da idansa ya ga yadda ɗaukacin 'yan Kwankwasiya suka fito. Ba abin da kake gani a cikin garin nan daga jar hula sai jan mayafi. Duk inda suka shiga suna faɗa, ai Kwankwasiya ta mutu a Kano, babu ita babu kayanta. To yau gashi APC ita ce ta mutu murƙus, Kwankwasiya ta murƙushe ta, babu ita babu kayanta. Ko suna so ko ba sa so, mu ne akan mulki, kuma mu ne da wannan ragama, mu ne ke da jajirtaccen gwamna, hazikin gwamna, balaraban gwamna, wanda duk inda ya shiga wallahi godiya ake yi da san barka. Saboda mi? Saboda irin yadda yake ragargaza ake a cikin gari.
Amma sun ce ai Jajayen mayafai da jajayen huluna kawai za ku nuna musu, ba aikin raya ƙasa da more rayuwa ba.
To mu ma aikin ba gashi nan ba, duk wanda yake gani da idonsa ya ga irin yadda mai girma gwamna yake ragargaza aiki a cikin garin Kano. Sai dai kawai mutum in ya kawo adawa ko kuma misali mutum ya kawo son zuciyarsa, amma yadda mai girma gwamna yake ragargaza aiki, gwamnatin bara ta shuɗe ma bata yi ba.
Amma sun ce ai ayyuka biyu kuke takama da su, kuma wanda a wurin jagoran gwamnatin su da ta gabata aka kwaikwaye su na tagwayen gadoji da ake yi.
Ai mu ba ma kwaikwayo, ai duk ayyukan nan da ka gani suna yi su ne idan muka yi, baka gani ba ko taro sai mun yi suke yi. Duk abin da dan Kwankwasi yayi to shi har kullun yana nan, shi ma na kulle kulle ya zai yi yayi nasa dan adawa, saboda mu suke bi, suke ganin me za mu yi, me muka aikata na alkhairi, su ma su zo su dora daga inda muka tsaya.
To amma idan suna kwaikwayon abin alkhairin da kuke yi, me yasa kullum ku ba ku da abokan hamayya sai 'yan APC?
Saboda duk abin da muke yi ba sa gani, kuma duk abin da muke yi adawan nan dai tana cikin ransu, ba sa gani, idan su ya rufe, ba sa ji, ba sa gani, kullum faɗe suke yi wai ba su ga aikin da ake yi ba. Duk aikin da ake yi na sha faɗa, ko makahu ya lalaba cikin garin Kano ya ga irin yadda mai girma gwamna yake yin aiki. Gashi nan kuma ko akan haske ma kadai ka tafi inda kake so, ka taka inda kake so, hankalinka a kwance, baka tunanin kodar wani abu zai same ka. To kaga wannan ma wani ci gaba ne, kuma wata babbar daraja ce da kima da ta samu Kanawa.
Hajiya Rukayya mai ilabin ilabin Dala kenan, bakonkwashiya cikin jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano.
Ɗauke sawayenta ke da wuya sai ga Imran da Kasoye shi ma daga tsakar gidan jam'iyyar NPP ya shigo yana cewa ba za su gajiya da godewa Excellency Gwamna Abba Kabir Yusuf ba bisa yadda yake gajiyar da 'yan adawa da ayyukan alkhairi da yake yi wa Kanawan Dabo.
Gode wa mai girma Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf yanda yake gajiyar da 'yan adawa a jihar Kano, yake baza ayyuka portfolio local government. Muna yi godiya da wannan tallafi da ya ba ƙananan hukumomi dama aka ba mata, saboda daman ana cikin yanayi karkaji inda mata suke godiya suna sawa mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf albarka, su nema addu'o'i. Saboda haka muna amfani da wannan dama muna gode maka, kuma a jam'iyyar APC da izinin Allah ba za ta ƙara nasara ba. Ina Ahmed S Aruwa, ina mai girma Kabiri na Madobi, dillalin agwagi, kash, ba mu san za ku ji tsoro haka ba. Wallahi mun so a ce ku fito inda kuka yi mana 2019, mu ma mu maimaita muku a 2024 da izinin Allah.
Ba an ce ku kuka shirya musu maƙarƙashiyar ba su matsala wajen shiga takarar ba?
To su da suke da shugaban ƙasa, mutanen nan fa saboda tsabar rahin tsoron Allah suka kasa su shiga sikirinin, suka kasa siyan fam, wai ku je kotu, wai ku ce ta dakatar da zaɓe. To zaɓe ba fahi in Allah ya so ya da ranar Asabar. Ko mai girma shugaban ƙasa ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garna. Wa'annan fa mutanen Kano da suka zo suka kinini ka makiyan jihar Kano ne, ba san ci gaban jihar Kano ne a gaban su ba. Kai kuma mun tabbatar dan siyasa ne kai, ya kamata wa'annan mutane ka san halin da kake ciki da su, suna baka gurguwar shawara, kana so ka kasara arewacin Najeriya. Yanzu ka duba, wa iyazu billahi, babu wuta a arewacin Najeriya. Shin wai kwangila shugaban kasa ka karɓa ne ta rusa arewa, ko kuma dai mu ba mu sani ba? Ya kamata a fito a yi mana bayani.
Matashin Bakonkwashe Imrana da Kasoye, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Garin Malam da ke shiyar kudancin Kano.
To Shafi, wanda zaka iya tunawa a farkon wannan mako da muke shirin bankwa da shine madugun ɗarikan nan ta Kwankwasiya Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bikin murnar ƙarin shekara ɗaya a shekarun haihuwarsa.
Wato cikarsa shekaru 68 a duniya.
Wanda su ma masoya da magoya baya suka ce ba sa haƙura ba, tilas su shigo su taya madugun murnar samun shekara ɗayan can a kan shekarun haihuwarsa.
Daga cikin masu taya madugun wannan murna akwai matashi Usman Gadaga da ya zo yana cewa su dai mabiya ɗariƙar Kwankwasiya babu abin da za su ce da Allah sai dai godiya bisa yadda ya inganta lafiyar madugun nasu tsawon wannan shekaru da ya kwashe yana rayuwa.
Mika saƙon taya murna ta cikar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shekara 68 ma abota albarka. Babu abin da za mu ce mu 'yan Kwankwasiya sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga sarki subhanahu wata'ala, tsira da amincin Allah su ƙara wanzuwa a garin furin da kada Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A cikin waɗannan shekaru 68 na abota albarka, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci zaɓe har sau huɗu na gwamna, ya ci wa kansa a 2011, ya zo ya ci wa Abdullahi Umar Ganduje 2015, da ya ci amana aka zo aka rahi a 2019, gwamnatin tarayya ta kwata masa, aka zo 2023 aka kuma kada shi cikin ikon Allah ga yanzu zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Excellency Engineer Abba Dan Kabar Dan Yusuf Jikan Dabo shine ke gwamna a Kano, yake kuma samar da ayyuka a kowace sakta. Wannan abin alfahari ne, gagarumin tarihi ne wanda ba za a manta da shi ba a rayuwar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma dai a cikin waɗannan shekaru ma'abuta albarka ya ɗagawa Barau Jibrin kafa, ya zama kwamishina na Science and Technology 2001 zuwa 2005. Daga nan ya ɗaga masa kafa ya ba shi takara, ya zama sanatan arewacin Kano, Kash, abin takaici da mamaki da al'adabi, yau Barau Jibrin ba wanda yake ki a faɗin tarayyar Najeriya, ko in ce duk duniya, irin Rabi'u Musa Kwankwaso da 'yan Kwankwasiya. Ni ban taɓa ganin inda alkhairi ya suke zama herba in ba a jihar Kano ba.
Amma kai da ka zo taya murna ga madugun, menene kuma na kewa da wannan kana yin adawar siyasa ga wasu abokan birni?
Eh, ai a cikin rawar da yayi na shekara 68 ɗin, duk waɗannan abubuwa na alkhairai da kuma wannan abubuwa na takaici suke faruwa. Mu shine abin yake ba mu mamaki. Dama haka ake saka alkhairi da tsiya. To gaskiya bai kamata a ce jihar Kano, jihar addinin musulunci, jihar waliyar, jihar da'a, jihar tarbiyya, a ce ana samun irin wannan ba. Duk da yake in sun yi din, su ne suke karɓar consequence ɗinsa a hannun hagu, su suke karewa. Kwankwasa ikon Allah ne. Kullum likafa ƙara ɗaga take sama. Mijin Salamatu gohin jirgi wanda baka mu'amala da mai gaggawa, gautan kura, ko ba a barka dan iri ba, za a barka domin ɗacinka. Inuwa bunni bunnu kin ƙi bunnuwa, ɗinyar kan faifai, ko an kasa dubu kya watse, gatarin gwari wanda ba a buɗarka sai dawa ta ɓaci. Uban Mustapha, uban Mubarak, dokin turuwa hazariya, mijin Salamatu dan biro maganin da ƙiƙin yaro. Lalle wannan jagora ya kai a mutunta shi, a girmama shi, a kuma yi masa salute, domin yana da capacitated, yana da stability, yana da integrity. Duk wani abu da ake buƙata na quality, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana da shi.
Matashi Usman Gadaga kenan na jam'iyyar NPP. Batutuwan nasa na kamanceceniya da batutuwan da ke bulla ta bakin Hajiya Jamila Aliyu, hadima ta gidan Jarma da karamar hukumar Tarauni.
Wacce ita ma ta leƙo shirin na Iya Ruwa tana ƙara wa daɓan nasa makuba da cewa.
Yi wa jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso murnar cika shekaru 68 masu albarka, the icon of excellence, jagora na gari, jagora abun koyi, jagora uba a Najeriya, jagora uba a ko'ina ma, jagora wanda muke fariya da shi, muke murna, muke farin ciki a duk lokacin da muka ji sunansa. Jagora ne wanda ya san darajar mutane, ya san darajar wanda suke ƙasa da shi, wanda yake a duk abin da yake yi ƙoƙari yake ga ya gina na ƙasa da shi. Sannan ina son mika sakona zuwa ga APC. APC, ina so su sani cewa APC daga na Kano har zuwa sama, su san cewa duk wani shirin da suke yi, why? Because abin da suka kasa yi ne suna bakin ciki. Shi Injiniya Abba Kabir Yusuf yake sa farin ciki a zukatan mutanen Kano. Abin yake musu suke bakin ciki saboda abin da suke yi ba da jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suke yi ba, suna yi ne da mutanen Kano. Why? Because suna bakin cikin wani allocation din da za a ba wa mutanen Kano, saboda su san cewa idan aka kawo wannan allocation din, at least ko yaya ne mutane za su san cewa ana yi. So suna wannan bakin cikin, ga sun kara ba mana bala'in yunwa, mutane na ta mutuwa, mutane na cikin tashin hankali, duk wannan abin bai dame su ba.
Amma sun ce fa duk waɗannan abubuwan da ke faɗa kawai kalan sharri ne irin na siyasa, babu abin da ya shalle su da gwamnati ko ballantana ma har su kawo mata wani tarnaki.
Suna takama, suna ganin wai shi Ganduje shine shugaban jam'iyya sama. They think they can turn people around ne, they think they can play with our intelligence ne. Ina so su san cewa mutanen Kano, we know what we are doing, and mun san abin da muke so, mun san inda muka sa gaba, mun san wane ne jagoran mu. They should be careful what they are doing. They are after talakawan Nigeria. Su bar gani fa, because addu'o'in da ake kan musu fa, su bar gani fa, Ubangiji ne ara musu lokaci ba. When God will turn around fa, ba za fa su ji daɗi ba fa. I'm telling you the truth. Su ba a hankali fa, addu'o'in da mutane suke kan musu fa ba ƙaramin abu ne ba. We are suffering Nigeria o.
Kenan kuma a jihar Kano sai ku dake su ku hana su ka?
Da muka dake su, suka daki kansu dai. A inda sun yi abin da ya kamata da NNPP ba ta karɓa ba. Su suka daki kansu, suka zana kansu, suka ma kansu duka, da suka gama dukan kansu suka kashe kansu kamar da suke kan kashe kansu yanzu, saboda in suna mafarkin cewa 2027 za su karɓi Najeriya, they are making a big mistake.
Hajiya Jamila Aliyu, hadima a gidan Jarma da karamar hukumar Tarauni kenan. Sai dai a hannu guda, Shafi'u, har yanzu al'ummar karamar hukumar Albasu na ci gaba da godiya ga mai girma gwamna Excellency Abba Kabir Yusuf bisa yadda ya amince da gyaran wata hanya a yankin nasu da ta daɗe tana ci musu tuwo a ƙwarya.
Abdu Ali Faragai, shugaban jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Albasu, ya ce wannan hawaye da gwamnan ya share musu ba za su taɓa mantawa da shi ba, sannan kuma za su ci gaba da yi masa addu'ar Allah ya biya bukatunsa, ya yi riko da hannunsa akan shugabancin da yake yi wa Kanawa na gari.
Mu sai muke ganin ma kamar shine aiki da ifi ko ɗaukar ya kowa idanu a wannan karamar hukuma tamu, domin karamar hukumar Albasa a jihar Kano ina jin tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi da babu hanyar da za ka shiga ka tafi hedikwatar karamar hukuma cikin sauƙi. Idan ka biyo ta Takai, hanyar ta mutu murus, ba ta da kyau. Idan ka biyo ta ko ta Gaya za ka biyo ka shigo wa Albasu, sai ka ji kamar za ka tafi wata ƙasa. Ballanta ne kuma ka ce za ka shigo ta Gagara muka shigo Albasu. Babu wata hanya wadda muke godon neman ta kamar wannan ta Fanda Hamdullahi Road. Kuma aka yi mana wani abu mai daɗi yanzu, aka haɗe mu ma da hedikwatar jihar Jigawa. Wannan abu sai ka ga wato gwamna aikin nan nasa har ya kai ga Jigawa, akwai 'yan uwanmu, mun haɗa boda da su, kuma mutanen mu suna yin al'amura da yawa ƙwarai da gaske. Kasuwancin mu zai bunƙasa, aikin ci gaba zai bunƙasa, sauƙi na Jiga. Yanzu hakan nan kana zaune a hedikwatar ƙaramar hukumar Albasu, sai ka tafi Jigawa ka je ka yi wani abu ka dawo, ko asibiti ko banki ko wata mu'amala ta dame ka, yanzu yanzu nan ka je ka yi kwana. Ba abin da za mu ce da mai girma gwamna sai da mu ce Allah sa an taimake mu, mun ji daɗi. Mu kuma gode wa babban jagoran mu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa wannan jajirtaccen mutum da ya kawo mana a matsayin gwamna. Wallahi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi tunani kuma ya kawo gwamnan da duk abin da muke tsammani na alkhairi shi muke gani a jihar Kano. Bayan wannan, ƙaramar hukumar Albasu, hedikwatar ƙaramar hukumar Albasu, yanzu idan ka yadda allura da daddare zaka ɗauki kayarka. Kusan duk Kano ba na jin akwai inda aka je aka jera fitilun kan titi a 5 km gabar da yamma, kudu da arewa, aka zagaya su a kaman ƙaramar hukumar Albasu.
Honorable Abdu Ali Faragai kenan, shugaban jam'iyyar NPP na ƙaramar hukumar Albasu. Da haka, a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Abubakar Adamu Rano, sai shugaban sashen al'amuran yau da kullum Rilwani Idris Malikawa Garu, 'yan uwa abokan aiki Binta Idris Yola, Badiya Ibrahim Muhammad Indabawa da wanda muka jagoranci gabatarwa tare.
Shafi'u Abdullahi Fanshekara.
Aminu Umar Hoto da sunana yake fatan Allah ya sadar da mu da dukkanin alkhairansa na bau kalau.
'Yan Najeriya, a yi zaɓe ba da faɗa da zub da jini ba.
Kai.
Al'ummar ƙaramar hukumar Gaya, ga wata muhimmiyar sanarwa a matsayinku na mutane masu son zaman lafiya da ci gaban yankinku, mutanen da ke da ɗimbin malamai, attajirai, 'yan kasuwa, 'yan siyasa da manoma, ku yi amfani da hankalinku da iliminku a yayin da kuma bayan zaɓe, in ji daraktan mulki da gudanarwa kuma jami'in riƙon ƙaramar hukumar Gaya, Alhaji Ibrahim D. Haruna Bichi. Bugu da ƙari, Alhaji Ibrahim D. Haruna Bichi ya ce al'ummar ƙaramar hukumar Gaya a daure, a kiyaye, a kuma bi dokokin da hukumar zaɓe ta gindaya domin dai samun damar gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da mutunta juna. Su ko 'yan takara aka ce su mutunta juna, a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya wanzar da zaman lafiya a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Wannan dai sako ne daga shugaban riko na ƙaramar hukumar Gaya, Alhaji Ibrahim D. Haruna Bichi.
'Yan Najeriya, a yi zaɓe ba da faɗa da zub da jini ba.